الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Darasi na 328 kenan za mu gabatar insha Allah, karatun littafin Bulugul Maram, littafin Ibn Hajarin al-Asqalani, Allah maɗaukake masa rahama. Muna cikin babu talaq, kuma a yau za mu karanta hadisi ɗaya, shine hadisi na 17 zuwa hadisi na 18 a babin, shine hadisi na 1115 da kuma 1116. Wannan hadisin yana ɗauke da bayani akan saki mai kafara, sakin mace mai kafara. Wa an Ibn Abbas radiyallahu anhuma, an karbo hadisin nan daga Abdullahi bin Abbas, Allah ya kara masa yarda da shi da mahaifinsa. Qala Abdullahi bin Abbas ya ce, idza harrama imra'atahu, idan mutum ya haramta matansa, idan mutum ya haramta matarsa, laisa bi shay'in, wannan ba komai ba ne. Wa qala kuma Abdullahi bin Abbas sai ya karanta aya ta 21 ta suratul Ahzab, laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Lalle hakika kyakkyawan abin koyi ya tabbata gare ku game da halayen manzon Allah. Akwai kyakkyawar abin koyi game da halin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wannan aya ta 21 ta suratul Ahzab kenan. Abdullahi bin Abbas ya karanta wannan aya. Rawahu al-Bukhari. Yace al-Imam al-Bukhari ya rawaito wannan hadisin, yana babu lima tuharrimu ma ahallallahu laka, kitabu tafsir. Al-Imam Bukhari ya kawo hadisin na kitabu tafsir, yana fassara aya ta 21, aya ta farko na suratu Tahrim, ayar farko na suratu Tahrim, shine hadisi na 5266. Yanda hadisin ya zo, an Sa'id ibn Jubair annahu akhbara annahu sami'a ibn Abbas yaqul. Sa'id ibn Jubair ya ce ya ji Abdullah bin Abbas, sami'a ibn Abbas yaqul, ya ji Abdullah ibn Abbas yana cewa idza harrama imra'atahu laysa bi shay'in. Idan mutum ya haramta matarsa, wannan ba komai ba ne, in ji Abdullah ibn Abbas.
Wa qala, sai ya karanta wannan aya: laqad kana lakum fi rasulillah uswatun hasana. Lallai kyakkyawar abin koyi ya tabbata gare ku game da halin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Shine ya ce wa li Muslim, kuma akwai riwaya ta al-Imam Muslim. Wancan na farko riwayar al-Imam Bukhari kenan. Akwai riwaya ta al-Imam Muslim. Wannan riwaya tana babu wujubil kaffara ala man harrama imra'atahu wa lam yanwi talaqa. Kai tsaye al-Imam Muslim yayi babi akai, sunan babin shine wajibi ne mutumin da ya haramta matansa yayi kafara in dai ba yayi nufin sakin ba ne. Shine hadisi na 1473, ya ce idza harrama ar-rajulu alaihi imra'atahu, idan mutum ya haramta matarsa, idan mutum ya haramta matarsa, ya haramta matarsa makansa, fa huwa yaminun. Abdullahi bin Abbas ya ce wannan abin da ya aikata yana matsayin rantsuwa, yukaffiruha, zai yi kafara ne. Amma kamar yadda ya kawo a nan ya ce fahuwa, ban sani ba ko sauran littafin ma haka ne, wannan ba haka hadisin ya zo ba, ya zo ne fahiya duk riwayoyin hadisin, duk da cewa lamiri ne kawai. Fahiya yaminun yukaffiruha, wannan shine yanda hadisin ya zo a littafin hadisi daban-daban. Fahiya yaminun, idan mutum ya haramta ma kansa matarsa, mutum ya haramta ma kansa matarsa, to wannan haramta wanda ya yi yana matsayin rantsuwa, in ji Abdullahi bin Abbas, saboda haka zai yi kafara. Wannan bayanin hadisin yana Irwa'ul Ghalil, mujallar na 8, shafi na 201, takharijul hadis. To wannan hadisi guda ɗaya ne, illa dai kawai ya kasa shi ta riwayar al-Imam Bukhari da riwaya ta al-Imam Muslim. Gashi hadisi guda ɗaya ne, amma gaskiya yana da bayani mai tsawon gaske. Yana ɗauke da bayani akan abubuwa guda biyu. Abubuwa guda biyu. Na ɗaya, at-talaqul mukaffar al-awwal, idan mutum yayi saki, sakin da ake masa kafara, kaga kenan akwai sakin mace, akwai sakin mace wanda ake makafara. Wannan hadisin yana mana magana ne akan wannan saki, sakin da za a yi wa, idan an yi shi za a yi kafara. To wannan saki kashi biyu ne. Abu ne muhimmi da ya kamata a ce kowane musulmi ya sani, saboda muna aure-aure kuma akan samu rabuwa, ana samun kalmomi suna fitowa daga bakin mutane akan aure, alhali akwai hukuncin Allah a kai. Domin haka yasa matsala ta saki matsala ce da ya kamata a ce kowane musulmi yana ƙoƙarin saninta, saboda mutum ya tsira a ranar tashin kiyama. Allah ka samu iya. Saki da ake makafara guda biyu ne. Saki na farko wanda ake makafara shine magana a kansa nan, shi ake nufi at-tahrimu bi ghairi qasdil yamini. Mutum ya haramta matarsa. Yaya ake a haramta mata? Mutum zai ce ke daga yau kin haramta gare ni, ko na haramta ki gare ni. Wannan kalma ta cewa ka haramta babban kalma ce, don babu mai ikon ya halatta, babu mai ikon ya haramta sai Allah, babu shi. Allah kuma ya hana mu, wala taqulu lima tasifu alsinatukum alkaziba hadha halalun wa hadha haram litaftaru ala Allahi alkazib innal ladhina yaftaruna ala Allahi alkaziba la yuflihun. Allah ya ce duk waɗanda suke cewa na haramta na halatta ba za su tsira ba. So kaga babban magana ce. To idan mutum ya ce ya haramta matarsa, tunda muna magana ne akan saki, menene hukunci? Matar ta saku ko bata saku ba? Wannan mas'alar ta samu sabanin fahimta da daɗe tun daga zamanin sahabban Annabi Muhammad, tun daga zamanin sahabbai har zuwa ga tabi'ai.
Har zuwa ga tabi'ut tabi'in min al-a'immatil mujtahidin, manyan masana, fahimtar su ta saba game da wannan kalma. Mutum ya ce ya haramta wa kansa matar shi. Idan mutum ya haramta matarsa ma kansa, menene hukunci? Wato sai da aka samu fahimta ta kai 15, fahimta daban-daban ta kai 15 game da wannan matsala. Za ka gani a littafai da yawa, kamar Kitabul Istizkar na Ibn Abdulbarri, yana mujallar na 17 shafin 38. Hakanan Ibn Hazmi shi ma ya kawo wannan bayani akan sabanin, yana Almuhalla a mujallar na 10 shafi na 124. Hakanan Ibn Qayyim Jauziya a littafansa guda biyu, da I'lamul Muwaqqi'in a mujallar na 3 shafi na 64, da kuma Zadul Ma'ad mujallar na 5 shafin 300, da kuma Ibn al-Arabi a littafin Ahkamul Qur'an, yana mujallar na 4. Hakanan Ibn Hajar mai littafin Bulugul Maram a littafinsa Fathul Bari a mujallar na 8 shafi na 524, da kuma Umdatul Qari na al-Imam al-Aini sharhin Sahihul Bukhari, mujallar na 19 shafin 454. Hakanan Nailul Awtar, littafin al-Imam Shaukani a mujallar na 6 shafin 264. Gaskiya malamai daban-daban sun yi magana a kai. Idan za ka tattaro bayani da magabata suka yi game da wannan matsala, mutum ya ce na haramta matata, wannan kalma ta haramtawa sai da ta samu fahimta kashi 15. In ma kana bin daddali za ka samu abin ma ya fi haka, saboda wata fahimtar ma daga sai ta yi reshe kuma har yanzu. Me yasa aka samu sabanin fahimta mai yawan gaske game da matsala ta haramta wa mutum matarsa, mutum haramta ma kansa matar shi? Al-Imam al-Qurtubi a tafsirinsa Al-Jami'u li Ahkamil Qur'an, in ka dubi Suratu Tahrim farkon aya, yayi magana akai. Sababul ikhtilaf, abinda yasa aka samu sabanin fahimta, annahu lam yaqa fil Qur'an sarihan wala fi sunnati nassun zahirun sahihun. Babu wani waje a cikin Alkur'ani da ya bayyana wannan hukuncin karara, babu wani waje ta hadisin manzon Allah wanda ya bayyana wannan hukuncin karara yu'tamadu alaihi fi hukumi hadhihi al-mas'ala, in ji al-Imam al-Qurtubi. Wannan yasa aka samu sabanin fahimta, domin su malaman sunna ba su bin son zuciya, Allah ya musu rahama. Malaman sunna da an ce maka ga aya to ba magana rigima kuma, ko ga hadisin manzon Allah to ya raba gardama, saboda Allah ya ce ati'u Allah wa ati'u rasula. Kaga bayan da za a yi malami kuma ya saba ma aya da hadisin manzon Allah. To duk inda ka ji an yi saɓani, babu shakka hukunci bai fito karara a cikin Alkur'ani ko kuma ta bayanin manzon Allah ba. Inda hukuncin ya bayyana ba za a samu sabanin ba. To wannan shine dalili. Fatajazabaha ulama, kasancewar ba a samu bayani daga bakin manzon Allah idan mutum ya haramta ma kansa matarsa menene hukunci, babu bayani. To shine Ibnu Hajar a littafin Fathul Bari, mujallar na 9 shafin 107, game da wannan hadisin da muka karanta, ai kaga ya kawo hadisin shi kadai sai ya tsallaka ya ci gaba. Wato wannan hadisin da ya kawo sai ya ce qala Ibnu Abbasin mustadillan ala ma zahaba ilaihi. Shi Abdullahi bin Abbas sahabin Annabi Muhammad ne, Allah ya kara masa yarda. Abdullahi bin Abbas masanin Alqur'ani ne, ya san Alqur'ani fiye da kowane sahabi saboda addu'ar manzon Allah, ya san tawilin Alqur'ani. Domin haka sai shi Abdullahi bin Abbas sai ya ce ga hujja da Alqur'ani, sai ya ce ai akwai hujja a cikin Alqur'ani, ai ba ma sai ka ce babu dalili da ke bayyana Hukuncin mutumin da ya haramta ma kansa matarsa? Yace hukunci yana Qur'ani, in ji Abdullahi bin Abbas. Menene hukuncin? Sai ya ce laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Ai wancan aya ta suratul Ahzab, Allah yana cewa, yana gaya mana mu mabiyan Annabi Muhammad, Allah yana cewa kun samu kyakkyawan abin koyi game da halin manzon Allah. Sai Abdullahi bin Abbas ya ce in kun dubi halin manzon Allah za ku samu amsa. Kana tambayar me hukuncin mutumin da ya haramta ma kansa matarsa? Sai Abdullahi bin Abbas ya ce in ka bi umarnin Allah, tunda Allah ya ce akwai kyakkyawan abin koyi game da halin manzon Allah, to in ka bi halin manzon Allah za ka ga amsa. To ya za mu yi mu samu amsa? Kaga bai fito ya gaya mana amsar ba. Abdullahi bin Abbas bai faɗi amsar ba, sai dai ya ce mana inda za mu bi halin manzon Allah za mu samu amsa. Amsar hukuncin mutumin da ya haramta ma kansa matar shi. Wato inda za mu dubi halin manzon Allah za mu ga amsa. Da ina amsar take? Wato yana mana ishara ila qissati tahrimi. Ai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya taɓa haramta wani abu makansa. Menene hukuncin da Allah yi? Kaga kenan an samu amsa. Inda za mu bi wannan to za mu gane amsar mutumin da ya haramta makansa matashi. To a nan sai ba mu labari game da dalilin saukar suratu tahrim. Suratu tahrim, me dalilin da ya sa ma Allah ya saukar da ita? Wato shi yana mana ishara da wannan, in mun dubi wannan dalilin muka yi koyi da manzon Allah za mu samu amsa hukuncin mutumin da ya haramta ma kansa matar shi. To sai Ibn Hajar ya ce wa qad ikhtulifa fi alladhi harrama ala nafsihi. Ba shakka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya haramta ma kansa wani abu, babu shakka. Domin in ka dubi farkon suratu tahrim, Allah madaukake ya ce ya ayyuhan nabiyyu, ya kai annabi, lima tuharrim ma ahallallahu laka, don me ka haramta abin da Allah ya halatta maka? Kun ga Allah ya tabbatar da cewa Annabi Muhammad ya taɓa haramta ma kansa wani abu wanda Allah ya halatta mishi. Saboda haka Allah yake mar faɗa, ya kai annabi, don me ka haramta ma kanka abin da Allah ya halatta shi gare ka? To game da abin da annabi ya haramta ma kansa din, wannan aka samu sabanin fahimta saboda riwayoyi da aka samu daban-daban waɗanda suke ba da labari din. Ala Allah ya dakula ala nisa'ihi ala aqwali. Akwai riwayar da take nuna cewar annabi ya haramta ma kansa shiga ma iyalansa. Wa riwayar da ta zo cikin Sahihul Bukhari da kuma Sahihu Muslim, asali abin da annabi ya haramta ma kansa al'asar, zuma ne. Annabi ya haramta ma kansa shan zuma. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya haramta ma kansa shan zuma. Me dalili? Wanda ya zo ta labarin Aisha, Allah ya kara mata yarda. Ita Aisha ta ba da labari da kanta, matar ma'aiki. Wannan hadisin nata muttafaqun alai. Saboda haka yasa yana daga cikin hadisai da suke tabbatar da abin da annabi ya haramta ma kansa, wanda a dalilin haka Allah ya saukar da suratu tahrim. Aisha ta ce kana Rasulullah yuhibbul asala wal halwa. Manzon Allah ya kasance yana son zuma, annabi yana son halawa, abin da yake da zaki. To makana idan sarafa min al-asri, halin annabi sallallahu alaihi wasallam shine idan aka yi sallar la'asar, idan ya fito daga sallar la'asar, da kala ala nisa'ihi, zai zagaye matansa gaba ɗayansu. Wannan lokaci zai shiga gidan kowace mace ya dubi lafiyanta, ya tambayi damuwarta. To zai ƙare ainihin gidan da nan ne zai kwana. Idan ya iso ga wannan matar, to wajen kwananta kenan.
Fa yadnu min ihdahunna. Annabi sallallahu alaihi wasallam in ya shiga wajen matan yana kusantar su, ba wai jima'i ba, yana kusantar su ya ji bayanansu, ya ji lafiyarsu da damuwarsu. Fadakala ala Hafsa, ranar sai manzon Allah ya shiga wajen Hafsa bintu Umar, Allah ya kara musu yarda. Annabi ya shiga gidan Hafsa, fahtabasa aksar ma kana yahtabis. Manzon Allah sai ya daɗe fiye da dadewar da ya saba yi. Kaga mata suna aunawa tunda yana da matan da yawa, don haka idan annabi ya shiga wannan ce to bari mu ga minti nawa yayi. In ya shiga wajen wancan nan ma sai a auna, eh to yayi daidai ba laifi. Kaga dai manzon Allah ne, amma saboda sharrin shaidan mata sai sun yi tunanin to annabi karfa ba zai mana adalci ba. To babu wanda take da wannan damuwar irin Aisha, saboda ita ce budurwa, sauran zaurawa ne annabi ya aure su, amma ita budurwa ce annabi ya aure ta. To ya zamanto tana da tsananin kishi, da kanta take ba da labari ba wani ba. Ta ce fagirtu, sai kishi ya kama ni sosai, ya aka yi ya daɗe a gidan Hafsa, me ya faru? Fasa'altu an zalika, na dinga bincike har ma ta sanya wata baiwata, ki je ki bincika mana me ya faru ne. To faqila li, sai aka ce min ahadat laha imra'atun min qaumiha ukka min asalin, daga cikin yan uwan Hafsa wata ta kawo kyautan zuma ta ba mu Hafsa. Fahtabasa fasaqatin nabiyya minhu. Saboda haka sai Hafsa lokacin da annabi ya shigo ya ce ya Rasulullah, ga zuma fa na samu. Shi ko annabi yana son zuma, saboda haka sai tana ba manzon Allah, annabi yana shan zuma, to kaga zai dan daɗe. Fakultu, sai ni kuma in ji Aisha ta ce sai na ce wallahi lanahtalanna lahu, sai mun yi mai dabara, in ji Aisha. Ga ƙuruciya ga kishi, da kanta take ba da labari saboda adalcin ilimi, Allah ya ƙara mata yarda. Fakultu li Sauda, saboda haka sai na ce ma Sauda bintu Zam'a, innahu sayyidunu minki, zai taho wurinki, fa idza dana minki, idan ya zo kusa da ke, fakuli sai ki ce akalta magafira, sai ta ce ka ci almagafir. Wato akwai wani shuka a ƙasar Larabawa, wannan shukan ana kiransa al'urfut, wato yana kama da bagaruwa, to yana yin ƙaro, ƙaron yana da zaƙi amma kuma yana da ƙarni, yana da zaƙi in ka sha amma kuma yana da ƙarni. To kaga kenan za ta yi amfani da wannan. Sai take cewa idan ya shigo ki ce to kai ina jin ƙarnin wannan, wato dan ice wannan ƙaro a jikinka. Shi kuma manzon Allah ba abin da ya tsana a duniya kamar a ce masa yana ƙarni, saboda shi annabi sallallahu alaihi wasallam shi kansa jikinsa fitar da turare yake, zufansa ma kamshi ne. To bare har a ce kuma an ji ƙanƙarni a jikin manzon Allah. Duk inda ka san tsafta babu wanda ya karantar da mu muhimmancin su sai manzon Allah. Shi ya karantar da mu, in ba dan haka ba mu san tsafta ba. Shi ya karantar da mu in za mu ci abinci mu wanke hannu, in mun yi ba haya mu wanke, in mun yi jima'i mu yi wanka, mace in ta gama haila ta yi, duk wannan tsaftan manzon Allah shi ya zo da shi. To amma da ke akwai makirci a tare da mata, saboda haka Aisha ta tsara wannan ta gaya ma Sauda. To ita kuma Sauda ta ɗauka, fa innahu sayaqulu laki la, dan kin ce masa ina jin karnin wannan ƙaro, to zai ce a'a, ni ba ƙaro ne aka bani ba. To abin da ya faru kenan. Saboda haka ita ta gaya ma Sauda, Sauda kuwa annabi sallallahu alaihi wasallam yana zuwa wurinta, ta faɗa mishi haka. To dama Aisha ta gaya ma sauran matan da Safiya, har da Safiya, Allah ya ƙara mata yarda. Ta bi su ɗaya bayan ɗaya. To shikenan da ya taho wajen Sauda ta faɗa, ya tafi wajen sauran matan duk suna faɗa.
Tana cewa wa quli anti ya Safiya zaka, ke ma Safiya idan annabi ya taho wurin ki, ki faɗa mar haka. Qala taqulu Sauda, Sauda tace fa wallahi ma huwa illa an qama ala albab. Ana gama magana sai ga manzon Allah a ƙofa har ya iso. To faratu an ubadihi bima amaratni bihi falamma dana minha. A lokacin da manzon Allah ya matso sai Sauda ta gaya mishi haka, ya Rasulullah akalta al-magafir, ka ci wannan karon ne al-magafir? Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce la, ni ban ci wannan ba. Sai ta ce fa ma hadhihi ar-rihu allati ajidu minka, wani karni ne nake ji a jikinka? Sai manzon Allah ya ce saqatni Hafsatu sharbata asalin, Hafsa ta bani zuma na sha. Kaga kenan wannan ita ce gaskiyar magana, kalamun wahid. Hafsa ta bani zuma na sha. Faƙala sai ta ce jarasan nahluhu algurtu, to ba mamaki wannan zuman ma da ka sha wato ya samu fure ne na wannan wato dan icen. Kasan shi zuma yakan samu ruwansa ne ta furanni. To idan ya kasance furannin na wannan ƙaron ne, wannan icen al'urtu wanda ke kama da bagaruwa, to zai karni irin na bagaruwa. Ba shakka zuma yana da haka. Don haka idan aka yi gonan tafannuwa, idan tafannuwa tana da fure, idan zuma ya sha furen, to wannan zuman zai yi karnin tafannuwa. Shine ta ce to ba mamaki wannan zuman da ka sha ya abin nan, wato ya ɗebo ruwansa ne daga furannin shi wannan bagaruwan. To wannan abu ya damu annabi sallallahu alaihi wasallam. Falamma dara ilai, har dai annabi ya gewaye matan gaba ɗaya, sai gashi ya taho wajen Aisha. Kuntu lahu nahu zalika, ni ma sai na faɗa mishi. Dama ita ta tsara abin da kansa take ba da labari, Allah ya kara mata yarda. Falamma dara ila Safiya, ya tafi wajen Safiya, qalat lahu mislu zalika, ta gaya mar. Falamma dara ila Hafsa, to da ya dawo wajen Hafsa sai ta ce ya Rasulullah ala asqika minhu, zuman nan nan ko in dan ɗebo in baka ne? Sai manzon Allah ya ce la hajata li fihi, zuman kenan bani da buƙatar shi yanzu. To kaga tun da dai duk mata sun ce annabi sallallahu alaihi wasallam yana karnin wannan, shi yasa manzon Allah sai ya ki zuma. To shine sai Sauda ta ce wallahi laqad harramnahu. Sauda ta ce wallahi dai mun haramta ma annabi Muhammad abin da Allah ya halatta mishi. Sai ta ankara, sai ta gane sun yi kuskure, sai ta ankara. Saboda haka yasa wato shi shedan babu inda bai shiga, babu mutumin da ya gagari shedan sai wanda Allah ya tsare shi. To amma lokacin da ita Sauda ta ankara, wallahi mun yi kuskure, sai Aisha ta ce uskute, yi min shiru. Kaga ita ma bata har yanzu dai bata daddara ba, ita dai abin ya mata saboda wannan kaidi da suka kulla ma ita Hafsa. Wannan hadisin yana Sahih Bukhari, yana babu lima tuharrimu ma ahallallahu laka, inda Imam Bukhari yake fassara farkon suratul Tahrim. Shine hadisi na 5268, yana Sahihu Muslim babu wujubul kafara ala man harrama imra'atahu, hadisi na 1474. To wannan riwaya ta al-Imam Muslim, manzon Allah sai ya ce huwa asalun, zuma aka bani na sha, wallahi la at'amahu abadan, na rantse da Allah ba dan sake sha ba har abada. Kun ga annabi ya haramta ma kansa abin da Allah ya halatta mishi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Saboda haka sai Allah ya saukar da wannan sura, ya kai annabi lima tuharrimu ma ahallallahu laka, don me kake haramta abin da Allah ya halatta maka? Tabtagi mardata zawjika, tabtagi mardata azwajika, saboda kana fatan ka samu yardan matanka. Don me kai haka? Kaga kenan Allah yana fada ga annabi Muhammad. Domin in ka dubi ayar kai ka sani fada ne Allah yake wa annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wannan labari na farko kenan.
Bayan haka sai Allah ya ce me? Qad faradallahu lakum tahillata aymanikum. Allah ya farlanta muku warware rantsuwan da kuka yi. Wallahu maulakum wa huwal alimul Hakim. Allah shine mai jibintar ku, Allah shine masani, Allah mai hikima ne. Na biyu, labari na biyu, shi kuma al-Imam Tabari ya kawo shi a tafsirin farkon suratul Tahrim, ayar farko. Shi ma wannan ya taho bi sanadin sahihin, labarin ya inganta. In ka dubi Jami'ul Bayan na al-Imam Tabari, mujallal na 23, shafin 473, an Zaid bin Aslam. Zaid bin Aslam tabi'i ne, masanin Alqur'ani. Zaid bin Aslam shi ya ba da labari. To tabi'i ya ba da labari, kaga kenan hadisin bai babu sahabin Annabi sallallahu alaihi wasallam akai, saboda haka ya zama hadisi ne mursal, tabi'i ne ya ba da labari. Ya ce asaba Rasulullahi umma Ibrahim. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana da wata baiwa, baiwar da hakimin Misra ya masa kyauta, ita ce ake kira Mariyatul Qibtiyya. Mariyatul Qibtiyya. A musulunci Allah Tabaraka wa ta'ala ya halatta wa mutum ya tara da baiwarsa, halal ne. To Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya tara da ita wannan baiwarsa, ita ce kuma mahaifiyar Ibrahim, yaron Annabi Muhammad. Ita ta haifa ma Annabi yaro Ibrahim, wanda shine ɗansa na ƙarshe. Fi baiti ba'di nisa'ihi, ɗaya daga cikin matansa, ɗaya daga cikin matansa. A wannan hadisin ba a faɗi wace ce ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tara da baiwata a gidan wannan matar, kuma akan shimfiɗar matan. Faƙalat, sai ita matan nashi tana cewa, ya Rasulallah, fi baiti, ka tara da baiwarka a gidana, wa ala firashi, kuma akan shimfiɗa na, ai baka yi wa sauran matanka haka ba, dan ni kaga kenan ba a kyauta min ba. Faja'alaha alaihi haramun, saboda Annabi ya kwantar da hankalinta sai ya haramta ma kansa Mariyatul Qibtiyya. Faqala, sai ta ce, ya Rasulallah, kaifa tuharrimul halal? Manzon Allah ya riga ya rantse, halafa billahi la yusibuha, ya rantse da Allah ba zai sake tarawa da ita Mariya ba. To sai Allah ya saukar da wannan. To wannan labarin shi al-Imam San'ani a littafin Subulus Salam, sharhin Bulughul Maram, mujallal na biyu, shafin 178, al-Imam San'ani ya ce haza ahadul qawlaini, wannan shine ɗaya daga cikin dalilai guda biyu, ɗaya daga cikin dalilai guda biyu waɗanda ake cewa Allah Tabaraka wa ta'ala ya yi faɗa ga Annabi a kansu. Kaga mun ci wancan dalili, wancan dalili Annabi ya haramta ma kansa shan zuma. Wannan na biyu fa, Annabi ya haramta ma kansa tarawa da baiwarsa, alhali kuma Allah ya halatta. To sai shi al-Imam San'ani ya ce wal hadisu wa in kana mursala, wannan hadisin ko da yake Zaid bin Aslam ba sahabi ba ne, saboda haka tunda ya ba da labarin hadisi, hadisin ya zama al-mursal. Ko da yake hadisin mursal ne, faqad akhraja an-Nasa'i bi sanadin sahih, ai an samu riwaya ta Anas bin Malik a Sunanun Nasa'i. Kaga kenan an samu riwayar sahabin manzon Allah. Idan ma Zaid bin Aslam ba sahabi ba ne, to akwai riwayar Anas bin Malik. Annan Nabiy sallallahu alaihi wasallam kanat lahu amatun yata'uha, Annabi yana da baiwa wanda yake tarawa da ita. Falam tazal bihi Hafsatu wa Aisha, da Hafsa da Aisha ba su gushe ga manzon Allah ba, hatta harramaha, har sai da Annabi ya haramta ma kansa ita Mariyatul Qibtiyya. Anas ya ce fa anzalallahu tabaraka wa ta'ala suratul Tahrim, shi yasa Allah ya saukar da suratul Tahrim, ya ayyuhan nabiyyu lima tuharrimu ma ahallallahu laka. Saboda haka Imam San'ani ce wa hadha asahhu turuqi sababin nuzul. Idan ma ana neman bayani game da sababin da yasa Allah ya saukar da suratul Tahrim, Wannan riwaya ita ce mafi inganci. Wal mursal an Zaidin qad shahida lahu haza. An samu hadisi mursal daga Zaid bin Aslam tabi'i, amma kuma ai an samu riwaya kai tsaye ta sahabi manzon Allah shine Anas bin Malik. Kuma gaskiya ne, hadisin Anas yana Sahihun Nasa'i, hadisi na 3969. To kaga an samu hadisin Anas wanda ya tabbatar da sababin da yasa Allah ya saukar da wannan sura akan Mariyatul Qibtiyya ne. To kuma akwai hadisin Abdullah bin Abbas. Abdullah bin Abbas ya ce qultu li Umar Ibn al-Khattab, na taɓa tambayar sayyiduna Umar, manil mar'atani, waɗanne mata guda biyu ne waɗanda Allah ya magana a kansu a suratu Tahrim, wanda Allah ke cewa in ta tuba ila Allah, in kun tuba ga Allah. Ai kaga mata biyu ne. Abdullah bin Abbas babban malaminsa shine sayyiduna Umar. Abdullah bin Abbas in banda manzon Allah, da Abdullah bin Abbas ya fi karatu a wajen Sayyidina Umar. Ya tambayi Sayyidina Umar, sai Sayyidina Umar ya bashi amsa da cewa Aisha wa Hafsa, da Aisha da Hafsa ne. Wa kana bad'ul hadis fi sha'ani Ummi Ibrahim al-Qibtiyya, wanda shi ma Sayyidina Umar ya gaya mishi, yace asalin sababin a dalilin baiwar annabi da ake cewa Mariyatul Qibtiyya, ita ce Ummu Ibrahim. Asaba annabi fi baiti Hafsa fi yawmiha. Sayyidina Umar ya ce annabi ya tara da Mariya a gidan Hafsa, fa wajadathu Hafsatu, wannan abin ya tada hankalin Hafsa. Ta ce ya nabi Allah, laqad ji'ta ilayya shay'an ma ji'ta ila ahadin min azwajika, kayi min abin da baka yi ma wata daga cikin matanka ba, bi mislihi, saboda ka ita ba a kyauta mata ba, fi yaumi wa fi dauri, a ranar kwana ta, a ranar kwana na aka tara da ita wannan baiwa, sannan kuma a gidana, sannan kuma a kan shimfiɗa ta. To sai manzo Allah ya ce ala baina an uharrimaha fala aqrabaha, shin hankalinki zai kwanta idan na haramta Mariya makaina? Hankalinki zai kwanta idan na ce miki na haramta ta, don haka ba zan sake kusantanta ba? Qalat bala, sai Hafsa ta ce ƙwarai ko hankali na zai kwanta. To sai manzon Allah ya ce la tadhkuri li ahadin, na haramta Mariya makaina saboda in kwantar da hankalinki, amma sharadi kar wani ya sani, kar ki gaya ma kowa. Fa zakaratu li Aisha, sai ko ta gaya ma Aisha. Fa azharahu Allah azza wa jalla alai, shi kuma Allah sai ya sanar da manzon Allah. Allah ya ce to sirrin da kai da Hafsa dai yanzu ya fito, saboda Hafsa ta gaya ma Aisha. Shine Allah ya saukar da ya ayyuhan nabiyyu lima tuharrimu ma ahallallahu laka tabtagi marbata azwajika al-ayatu kulliha. Duka ayoyin nan Allah ya saukar da su gaba ɗaya a lokaci guda. Wato anzalal ayati kullaha fa balagana anna nabiyallahi kafara yaminahu. To da Abdullahi bin Abbas ya iso nan da ya ba da labarin, sai ya ce mun sa labari ya iso gare mu, saboda lokacin da abin ya faru Abdullahi bin Abbas baya Madina, yana Makka, yana yaro ƙarami, bai ma riga ya yi hijira ya dawo Madina ba. Bai dawo Madina ba sai da mahaifinsa ya musulunta, wanda shine Abbas, babban manzon Allah. Duk da cewar Abdullahi bin Abbas da mahaifiyarsa sun daɗe da musulunta, amma a farkon musulunci Allah bai haramta aure a tsakanin kafiri da musulmi ba. Saboda haka yasa ita uwar Abdullahi bin Abbas tana garin Makka da ita da ɗanta, amma ba ta yi hijira ba saboda mijinta bai musulunta ba. Don haka Abdullahi bin Abbas lokacin da ya zo Madina ga yake tambayan masana, to sai ya tambayi Sayyidina Umar, shine babban malaminsa, me dalilin suratul Tahrim? Sayyidina Umar sai ya gaya mishi. Sai Abdullahi bin Abbas ya ce mun samu labari anna nabiyallahi kaffara yaminahu, annabi sallallahu alaihi wasallam yayi kafaran wannan rantsuwa da yayi, wa asaba jariyatahu, saboda haka ya ci gaba da tarawa da baiwarsa. To wannan yana Sunan Dara Qutni, hadisi na 4008. So a nan kaga kenan mun samu hujja ta ayar Alqur'ani da hadisin manzon Allah.
Cewa annabi ya taɓa haramta ma kansa wani abu wanda Allah ya halatta mishi, kuma Allah ya yi faɗa ga Annabi Muhammad don me ya haramta ma kansa abinda Allah ya halatta shi gare shi. Mun samu wannan hujja, ga kuma hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Illa dai kafin mu ci gaba, akwai matashi yadda Ibnu Taymiyya yayi a littafin Minhaj Sunnatin Nabawiyya a mujallar na 4 shafin 314, ya ce babu shakka matan Annabi sallallahu alaihi wasallam sun yi kuskure abin da suka aikata ga manzon Allah. Ya ce bi takdiri an yakuna hunaka zambun, muƙaddara ma akwai zunubi ga Aisha da Hafsa, fa yakuna ni qad taba minhu. Abinda Alqur'ani ya tabbatar mana shine sun tuba. Alqur'ani ya tabbatar da cewa in ma sun yi laifi sun tuba. Shi yasa farko Allah ya ce wallahu ghafurur rahim. Farko Allah ya ce Allah mai yawan gafara ne, Allah mai yawan jin kai ne. Don haka in ka dubi aya ta 4 ta Suratul Tahrim, wannan ya fito zahiri. Allah madaukake ce in tatuba ila Allah, in kun tuba ga Allah, faqad sagat qulubukuma, haƙiƙa zukatanku sun karkata ma abin da shi manzon Allah baya so. Bai kamata musulmi ya kasance zuciyarsa tana son abin da annabi bai so ba. Ai kamata ya zuciyar musulmi ta zama tana son abin da annabi yake so. To amma ku kun so abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam bai so. Fada'ahum Allah, sai Allah ya kira su ila tauba, su tuba. Da Allah ya kira su su tuba, babu shakka sun tuba. Me yasa? Da ba su tuba ba, da manzon Allah bai zauna da su ba, ba zai yiwu ba. Fala yuzannu bihima annahuma lam yatuba, ya ce kar ma kai wannan zato. Ma'a ma sabata min uluwi darajatihima, wanda in ka dubi daukakan martaban da Allah ya musu da ita Hafsa da Aisha, wa annahuma zawjata nabiyyina fil janna, wanda annabi ya tabbatar da Aisha da Hafsa suna cikin matansa a gidan aljanna. Kaga inda ba su tuba ba, wannan ba zai ma samu ba. Wa anna Allah khayyarahunna bayna alhayati dunya wa zinataha wa bayna Allah wa rasulihi wa daril akhirah. In ka dubi Suratul Ahzab, Allah ya ce ma annabi ka kira su ɗaya bayan ɗaya, ka gaya ma kowace wanne ta zaɓa. Ta zaɓi Allah, ta zaɓi annabi, ta zaɓi gidan aljanna, ko duniya take so? Ɗaya bayan ɗaya. Kuma haka annabi ya kira su, fakhtarna Allah wa rasulahu wa daral akhirah. Kowace matar manzon Allah ta ce na zaɓi Allah, na zaɓi manzo, na zaɓi gidan aljanna. To da suka yi haka, sai Allah ya saukar da aya ya ce ma annabi ni kuma na haramta maka sakin kowace daga nan har abada. Allah ya haramta sakin su ga annabi, an ya tabaddala bihinna gairahunna. Allah ya hana annabi ya canza da wasu mata. Wa hurrima alaihi an yatazawwaja alaihinna, kuma Allah ya ce daga yau kar ka ƙara aure, ya isa. To kaga kenan idan aka ce matan nan sun sami irin wannan martaba a gidan manzon Allah, ka zo kana tunanin sun yi laifi a yanzu, kayi kuskure. Wannan labari ne wanda ya faru a da, kuma Allah da ya ba da labarin ya ce ya gafarta musu. Saboda ka da'iman in an kira sunan matan annabi sai dai a roƙa musu daɗin samun yardan Allah. Waqtilafa fi ibahati zalika lahu ba'da zalik wa mata anhunna. Ibn Taymiyya ya ce kuma kar ka manta annabi ya rasu ya bar waɗannan matan. Wa hunna ummahatul mu'minina bi nassil Qur'an. Karka manta Alqur'ani ya tabbatar mana waɗannan matan su ne uwayen muminai. Duk wani mumini matar manzon Allah uwa ce gare shi. Don haka Aisha uwa ce gare mu, Hafsa uwa ce gare mu, Allah ya ƙara musu yarda. Sun maƙad taqaddama anna zamba yughfar wa yu'fa anhu bit-tauba. Shi zunubi akan gafarta wa mutum saboda ya tuba, kuma ko baka tuban ba ma akwai wata hanyar da Allah yake gafarta maka zunubi. Wace hanya kenan? Bil hasanatil mahiya was sayyiati wa bil masa'ibil mukaffira. Hasanatul mahiya, a ka'ida Duk inda musulmi ya aikata abu mai kyau, wannan abu mai kyau din yana goge mara kyau. Innal hasanati yuzhibna sayyi'ati, aya ce ta Alqur'ani. Ko baka tuba ba, idan kana yawan aikin alkhairi, wannan alkhairin yana shafe aikin sharri da kake aikatawa. Sannan duk sa'ilin da musiba ta same ka, shi ma kuma kafara ne. To in ka dubi waɗannan dalilai, Ibn Taymiyya yake cewa za ka gane matan Annabi Muhammad suna daga cikin sahabban manzon Allah mafi daraja, wanda ya kamata a ce an musu kyakkyawan zato. Saboda haka ba za a yi zaton cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam bai yafe ba, su tuba ga Allah ba akan abin da suka yi na kuntatawa gare shi a wannan lokaci. Yanzu mun ji Allah Tabaraka wa ta'ala ya yi tsawatarwa ga Annabi sallallahu alaihi wasallam saboda ya haramta ma kansa wani abin da Allah ya halatta mishi. To Ibnu Taymiyya a littafin Majmu'u Fatawa har yanzu, mujallal na 35, shafi na 328, ya ce idan ka dubi Alqur'ani, idan ka dubi Alqur'ani, zaka ga cewa naha nabiyahu an tahrimil halal. Allah ya hana annabi ya haramta halal, kama nahal mu'minin, kamar yadda Allah ya hana mu muma kar mu halatta haram, kar mu haramta halal. Kamar yadda Allah yake cewa ya ayyuhan nabiyyu lima tuharrimu ma ahallallahu laka. Anan in ka dubi Suratul Ma'ida aya ta 87, nan kuma sai Allah ya kira mu'minai, ya ayyuhallazina amanu la tuharrimu tayyibati ma ahallallahu lakum. Ya ayyuhallazina amanu, ya kuɗin da suka yi imani, la tuharrimu, kada ku haramta, tayyibati ma ahallallahu lakum, kyawawan abubuwan da Allah ya halatta muku. Wala ta'tadu, kar ku ƙetare iyaka. Inna Allah la yuhibbul mu'tadin, Allah bai son masu ƙetare iyaka. Kun ga Allah ya hana annabi ya haramta halal, Allah ya hana mu mu haramta halal. Wa akhbara annahu farada lahum tahillata aymanihim, sai Allah ya ce ya farlanta mana mu warware rantsuwa. In aka ce ya farlanta, dole ne mu warware rantsuwa. Zakar kafaratul yamin. Kaga in ka dubi Suratul Tahrim, bayan Allah ya tsawatarwa ga annabi, ya ayyuhan nabiyyu lima tuharrimu ma ahallallahu laka tabtagi mardata azwajika, can gaba sai Allah maɗaukaki ya ce kad faradallahu lakum tahillata aymanikum, Allah ya farlanta muku ku warware rantsuwa. Kaga kenan ba wai ya kamata ba ne, dole ne ka warware rantsuwan. Me yasa Allah maɗaukaki ya farlanta? Sai Ibnu Taymiyya ya ce innahu makhrajun bil kafara allati shara'a Allah. Idan aka ce ka haramta ma kanka wani abu, sai Allah maɗaukaki ya ce wajibi ku warware rantsuwa. Kaga Allah sai ya aje halattawan ko haramtawan a matsayin rantsuwa. Me dalili? Mafita ce gare mu. Yana cewa laisu kalladina min qablihim, a zamanin da kafin zuwan Annabi Muhammad, alladina kanu idza harramu shay'an, a zamanin da idan ka ce na haramta ma kaina, to baka da zaɓi, wannan abin ya zama haram har ka mutu. A zamanin waɗancan annabawa kafin zuwan Annabi Muhammad, in ka haramta ma kanka wani abu, ba ka da mafita, wannan abin haramun ne har abada, har abada ya tabbata haramun gare ka. Wannan shine horon da Allah ya wa mutanen farko. Walam yakul lahum an yukaffiru, baka da wata hanyar da zaka fita. Amma a yanzu fa in ka ce na haramta ma kaina, sai Allah ya ce dole ka yi kafara ta rantsuwa. Shine ma'anan qad faradallahu lakum tahillata aymanikum. To ashe kenan warware rantsuwa rahamar Allah ce ga al'ummar Annabi Muhammad. In ba dan haka ba, in mutum ya haramta ma kansa abu, to wannan abin ba zai sake halatta gare shi ba har abada. To kaga wata rahama ce, wani sauƙi ne Allah ya yi shi ga Annabi Muhammad da mabiyansa sallallahu alaihi wasallam. To a nan a littafin Al-Fatawa Al-Kubra a mujallal na shafin 129 ya ce fakta ba haza, saboda haka in ka dubi wannan labari da aka bayar zaka gane anna Nafsa tahrimil halali yaminun. Nafsa tahrimil halali yaminun. Da zaran ka ce na haramta ma kaina, a matsayin rantsuwa yake. Da zaran ka ce na haramta ma kaina, yana matsayin rantsuwa. Shi kuma wannan dalili shine Abdullahi bin Abbas ya ba mu amsa a dunkule da ilimi. Shine abin da yasa kamar stadalla bihi Ibnu Abbas wa gairuhu. Abdullahi bin Abbas ya ce idan mutum ya haramta ma kansa matar shi, to ai annabi abin koyi ne gare shi. Kaga ya baka amsa. Ka haramta ma kanka halal, annabi ya haramta ma kansa halal. Allah ya ce ya farlanta masa kafaran rantsuwa. Kai ma in ka haramta halal, me ya biyo? An wajabta maka kafara ta rantsuwa. So kaga an samu amsa ta bayanin Abdullahi bin Abbas. Ya ce in ka dubi sababin nuzulil aya, in ka dubi dalilin saukar ita wannan aya farkon suratul tahrim, imma tahrimuhu al-asala, ko mu ɗauki labarin farko muttafaqun alai wanda Aisha ta bayar, Allah ya yi faɗa ga annabi saboda me? Saboda annabi sallallahu alaihi wasallam ya haramta ma kansa shan zuma. Wa imma tahrimuhu Mariya, ko kuma labari na biyu, annabi sallallahu alaihi wasallam ya haramta ma kansa kusantar Mariya. Ai duka dai ma'ana guda ce. Sai ya ce fatahrimul halali yaminun ala zahiril ayati. Zahirin ayar alqur'ani abin da ta nuna mana, in ka haramta halal to yana matsayin rantsuwa ne ko da baka hada da sunan Allah ba. In ka haramta ma kanka halal yana matsayin rantsuwa ne, walaysa yaminan billah, amma matsayinsa kenan. Sai ya ce wa hada afta jumhurus sahaba. To wannan ita ce fatawar manyan sahabban annabi Muhammad. Ya ba da misali ce kamar Sayyidina Umar, kamar Sayyidina Usman, kamar Abdullahi bin Mas'ud, kamar Abdullahi bin Abbas wa gairi. To kaga kenan an samu fahimta mafi inganci, fatawar mafi manyan sahabban manzon Allah. Mecece fatawar? Anna tahrimal halal yaminun mukaffara. Idan ka haramta halal yana matsayin rantsuwa kuma yana wajabta kai kafara. Idan ka haramta halal yana matsayin rantsuwa kuma yana wajabta kai kafara. Akwai mutumin zai ce wallahi daga yau ba na sake cin abincin gidan wani, ko da baka ce wallahi ba, ba zan sake cin abincin gidan wani ba, na yi alkawari. Ka haramta ma kanka halal ko? Ai abincin halal ne, kuma idan ka ki wannan abin zai iya haifar da gaba. To don haka yasa annabi yake cewa duk mutumin da ya yi rantsuwa akan ba zai aikata alkhairi ba, yana wajaba gare shi ya warware rantsuwan yayi kafara. Kaga kenan za a dawo ga maganar Allah, qad faradallahu lakum tahillata aymanikum. Illa dai a nan kafara tana zama ɗayan biyu ne. Kafara tana zama ɗayan biyu saboda ita kafara ta rantsuwa iri biyu ce. Akwai kafara ta zihari, ita ce ake kira kafaratun kubra, babban kafara. Sannan kuma akwai kafaratun sugura, karamar kafara. Karamar kafara ita ce kalyamin billah, mutum ya rantse da Allah sai ya saba. To dukkan su kuma ayar alkur'ani ta yi magana a kai. Saboda haka idan mutum ya ce ya haramta matansa, kafara ɗayan biyu ne a kansa. Ɗayan biyu, ko dai babban kafara shine zihari, ko kuma ƙaramar kafara ta rantsuwa. Idan babban kafara ne, bayanin ta ya zo a suratul mujadala, walladina yuzahiruna min nisa'ihim thumma ya'uduna lima qalu fatahriru raqabatin min qabli an yatamassa. Idan mutum yayi zihari ga matarsa, zihari shi yake wajabta babban kafara. Mutum ya ce ni ke a matsayinki a guna daga yau kamar uwata ce, wannan kalma zihari ne. Zihari ne, ya daidaita matarsa da uwar shi, kaga ya haramta ma kansa. In ka lura bai ce na haramta ki ba, amma abin da ya aikata haramta ta ne a hukunce. Saboda haka zihari mutum ya haramta ma kansa halal ne, saboda haka kafaransa babba ne. Shi yasa Allah madaukake ce zaka yanta baiwa min qabli an yatamassa dhalikum tu'azuna bihi wallahu bima ta'maluna khabir.
Sai Allah ya ce faman lam yajid fa siyamu shahrayn mutatabi'ain. Idan baka da baiwa fa, zaka yi azumin watanni 2 a jere, kafara kake. Za ka yi azumin watanni 2 a jere, wanda shi ke nuna maka haramta halal babban abu ne a wajen Allah. Min qabli an yatamassa. Sannan mataki na uku, faman lam yastati fa it'amu 60 miskina. Idan baka iyawa sai ka ciyar da talakawa 60. Wannan babban kafara kenan, ita ce ake kira kafaratun kubra. Amma alkafaratu sughra, karamar kafara, ita ce ta rantsuwa. Fa kafaratu, wanda ya taho a suratul ma'ida aya ta 89, fa kafaratuhu it'amu asharata masakin. Shi wannan ciyar da talakawa 10 ne. Kafaran rantsuwa ciyar da talakawa 10 ne. Min awsati ma tut'imuna ahlikum. Allah ya ce za ku ciyar da talakawa 10 matsakaicin abin da kuke ciyarwa, kuke ciyar da iyalanku. Aw kiswatuhum, ko ku musu tufafi, aw tahriru raqaba, ko a yanta baiwa. Shi yasa kafara ta rantsuwa matakin farko ciyar da talakawa ne, kuma wannan dole ne. Wannan ita ce fahimta mafi inganci. Zaka ga mutum zai yi kafarar rantsuwa sai ya ki ciyar da talakawa sai ya azumi kwana 3. Ba haka Allah ya ce ba, ba haka Allah ya ce ba. Allah maɗaukaki ya ce za a ci fa kafaratu it'amu asharata masakin. Kaga matakin farko kenan. Min awsati ma tut'imuna ahlikum aw kiswatuhum aw tahriru raqaba. Mai Allah ya ce? Faman lam yajid. Kaga wannan sharadi, idan ba za ka iya ciyar da talaka 10 ba, to sannan sai Allah madaukake ce fasiyamu salasati ayyami, sai ya azumin kwana 3. Ashe kaga azumi yana zuwa ne bayan waɗancan. Sannan kuskure na biyu, mutane sukan auna hatsi. Kafaran rantsuwa babu auna hatsi, babu auna hatsi, ba maganar mudun nabi biyu ko ɗaya. Abinda Allah ya ce it'amu asharati masakin, a ciyar da talakawa 10 min awsati ma tut'imuna ahlikum. Saboda haka za a dafa abinci a yi taƙawai, a yi taƙawai irin wanda kake ci a gidanka matsakaici, in ji Allah. Wannan taƙawai din ya zama akwai ruwa an sa, abinda dai mutum zai ci ya ƙoshi na lokaci ɗaya. Kaga tunda an ce talakawa 10, idan ka yi taƙawai guda 10, in ka samu talakawa ka ba su, ka gama kafara, ka gama kafara. To wannan shi ya fi dacewa da ayar Alkur'ani akan mutumin da zai ɗebi hatsi ya bayar a matsayin wato ya yi kafarar rantsuwa. To anan idan muka dawo ga abinda hadisin nan yake karantar da mu, fahimta mafi inganci, idan mutum ya ce na haramta matata, wannan yana matsayin alkinaya fi talaqi, ya saƙaya ta wajen saki. Abinda aka ce wato ya yi saki a fakaice, saki ne a fakaice. In ka ce ka haramta matanka, baka fito fili ka ce na sake ki ba, sai ka ce na haramta ki, kinaya ce. To tun da kinaya ce, idan an ce kinaya ba a fito fili ba, to ka'idar sai an tambayi manufarka. Me manufarka da ka ce ka haramta matanka? Me manufarka? Sai ka ce eh, nufi na saki. Kaga magana ta kare, saki din kenan, ya ta fara idda. Sai ka ce a'a, ni na faɗa ne, wato lam yalwihi, shi ya faɗa ne saboda mai tsawatarwa ga ita matar. Sai a ce to wannan yana matsayin rantsuwa, dole sai ka yi kafara. Kaga kenan ba saki ba ne, domin ba ƙarara ya fito ya ce na sake ki ba, illa dai ya ce na haramta. Ba yi da ikon haramtawa, tunda ya ce na haramta, to ga mafita, abinda Allah ya hukunta shi ga Annabi Muhammad na kafara, saboda ya haramta wani abin da Allah tabaraka wa ta'ala ya halatta mishi. To wannan ya taho ta bayanin Ibn Qayyim Jawziya, in ka dubi littafin Ilamul Muwaqqi'in a mujallal na 3 shafi na 64, kuma yana tafsirin al-Imam al-Baghawi, shine farkon suratul Tahrim. Al-Imam al-Baghawi yace fa in qala li zawjatihi, idan mutum ya ce wa matarsa anti alayya haramun, Ke haramun ce gare ni, ko ya ce haramtuki, na haramta ki, ya faɗi wannan kalma. Fa inna wa bihi talaqan fa huwa talaqun. Idan shi mijin niyyarsa ita ce saki, to saki ne. Wa inna wa bihi ziharan fa ziharu. Idan ko mijin ya ce zihari yake nufi, domin idan ka ce na haramta ki, kaga kenan ba zai kusance ta ba har abada, ko kaga wannan zihari kenan, da shi da zihari duk ɗaya ne. Saboda haka in ya ce zihari ne, to ya zama zihari, kaga kafaransa yana da girma. Wa inna wa tahrima zataha aw atlaqa, ko ya ce shi dai kawai ya ce ya haramta ta, amma ba shi da niyyar saki, yayi ne saboda ya tsawatar mata, to shine fa alaihi kafaratul yamin bi nafsil lafzi. Mutum zai yi kafara ta rantsuwa kawai, domin akwai mutumin da zai ce ni kam na haramta ki daga yau, alhali ba nufinsa ba ne, ba wai ya yi nufin sakinta ba ne, kuma bai yi nufin zihari ba. To a nan yana matsayin rantsuwa ne. Kaga kenan mataki uku. Don haka in mutum ya ce ya haramta matarsa, akwai buƙatar a tambaye shi me ya dalili, saboda wannan kalmar ba ta cikin kalmomin saki ƙarara wanda ya tabbata a sunnar Manzon Allah. Don haka malamai suna ajiye wannan kalma a ƙarƙashin alkinaya, wanda shine darasinmu na gaba, wato a yi saki a fakaice. Idan an ce a fakaice, yana buƙatar bayani kenan. Matar ta ce mijin ya ce ya haramta ni, sai a ce to kai miji, me kake nufi da haramtawa ɗin? Shine malamai suka ce ba zai wuce ɗayan uku ba. Ko dai yana nufin zihari, don haka ba zai sake kusantar ta ba har abada, to akwai hukuncinsa a cikin Alkur'ani, akwai kafaran shi, shine babban kafara. Ko yana nufin da ya ce ya haramta ta saki ne, magana ta kare, aure ya mutu, sai ta fara idda. Ko ya ce a ya faɗa ne da nufin tsawatarwa, ko shi bai kulla niyan saki ba, bai kulla niyan zihari ba, sai a ce to za ka yi kafarar rantsuwa kuma auren ku bai mutu ba. So kaga mataki uku ɗin nan ya ƙirga mana manyan sahabban manzon Allah waɗanda suke da wannan fahimta. In ka dawo ga tabi'ai fa, akwai Tawus bin Kaisan al-Khawlani min kibari tabi'ina fil hadisi wal fiqh. In ana neman manyan tabi'ai ta wajen hadisi da fahimtar hukunci, to babu shakka al-Imam Tawus yana ciki, Allah ya mishi rahama. Sannan akwai al-Imam Zuhri, shine Muhammad bin Muslim ibn Shihab, min hufaz tabi'in, yana cikin masu hadda na tabi'ai, kuma yana cikin a'immatul hadis. Sannan akwai Al-Hasan bin Abil Hasan al-Basri, shine Al-Hasan al-Basri, wannan ita ce fahimtarsa, min a'immatit tabi'in. Akwai Ibrahim bin Yazid an-Nakhai, shi ma min kibari tabi'in. Akwai Ishaq bin Abil Hasan al-Marwazi, wanda aka fi sanin shi da Ibn Rahawayh, shi ma fahimtarsa kenan. To kaga kenan manyan sahabban manzon Allah, manyan tabi'ai, wannan ita ce fahimtar su. In ka dubi sharhin wannan hadisi na muka karanta, sharhu sahihi Muslim, al-Imam an-Nawawi, juz'i da 10 shafi na 73, ya ce wa qad ikhtalafa al-ulama, babu shakka malamai sun samu sabanin fahimta, kamar bayanin da muka fara gabatarwa, an samu sabanin fahimta fi ma idza qala li zawjatihi anti alayya haram. Idan mutum ya ce wa matarsa ke haram ce gare ni daga yau, to al-Imam Shafi'i shi ya ɗauki wannan fahimtar da muke ta bayani a kai. Saboda haka sai ya zama fahimtar al-Imam Shafi'i ita ce mafi inganci, ita ce ta ɗauko fahimtar Abdullahi bin Abbas, fahimtar Sayyidina Usman, Sayyidina Umar da waɗancan manyan sahabbai da muka ƙirga. Shi al-Imam Shafi'i yana cewa idan ka ce ka haramta matarka, to da a tambaye ka, inna wa talaqaha kana talaqan. Idan niyyarka da wannan kalmar ka sake ta ne, to wannan kalma ta zama saki, tunda niyyarka ake dubawa. Wa inna wa zihara kana ziharan. Idan niyyarka ita ce har abada ba za ka kusance ta ba kuma ba za ka sake ta ba, kaga wannan shine zihari, to akwai kafararsa shi ma. Wa inna wa tahrima ainaha bi ghairi talaqin wala ziharin. Idan ko ya faɗa ne saboda nisantar ita wannan mata amma bai kulla niyyar zihari ko saki ba, lazimahu bi nafsi lafzi kafaratuha kafaratu yamin.
Saboda haka wannan kalmar da ya faɗa dole sai ya yi kafara ta rantsuwa. Wa illam yanwi shay'an, kaga kenan idan mutum bai niyyar komai ba, ana ɗaukansa a matsayin rantsuwa ne. To wannan ita ce fahimtar al-Imam Shafi'i daga cikin mazhabobi hudun nan. Al-Imam Shafi'i shi yake tafiya kan fahimtar Abdullahi bin Abbas da waɗancan manyan sahabbai, Allah ya kara musu yarda. Suna kafa hujja da dalilai da muka riga muka karanta. Na ɗaya, wancan bayani na Abdullahi bin Abbas, bayanin Abdullahi bin Abbas, abinda Abdullahi bin Abbas ya faɗa cikin wannan hadisi, idan mutum ya haramta ma kansa matarsa, yana cewa laisa bi shay'in, ba komi bane. Abinda yake nufi da ba komi bane, ba za a ɗauke shi a matsayin saki ba, sai an tambaye shi. Saboda haka zai yi kafara. Hujja ta biyu, Sayyidina Umar ya yi aiki da wannan hukunci. An samu labarin Ibrahim an-Nakhai an Umar Ibn al-Khattab radiyallahu anhu annahu atahu rajulun qad talaqa imra'atahu tatliqayn. Wani mutum ya taɓa rabuwa da matarsa sau biyu. To wannan karo na uku sai ya ce mata, anti alayya haramun, ke haramun ce gare ni daga yau. To ya taho wajen Sayyidina Umar akan cewa a mayar mishi da matarsa. Sayyidina Umar ya ce, la arudduha alayka, ba zan mayar maka da matarka ba, domin yana matsayin saki, saboda mutumin ya tabbatar saki. Wannan yana a Sunan Kubra na al-Imam Baihaqi. Da sannan akwai hadisin Abdullahi bin Mas'ud. Abdullahi bin Mas'ud shi ma haka yake faɗa kamar yadda Abdullahi bin Abbas yake faɗa. Niyyatuhu fil harami ma nawa. Abdullahi bin Mas'ud ya ce, in ka ce ka haramta matarka, babban abin da ake dubawa ita ce niyyarka. Abin da kai ka kulla a niyya shine za a ɗauka. Niyyatuhu fil harami ma nawa, wa in lam yakun nawa talaqan fa hiya yaminu. Idan ya ce bai yi nufin sakin matarsa ba, sai a ce to rantsuwa ne, kai kafara, aure bai mutu ba. Wannan ma yana Ma'arifatu Sunan na al-Imam Baihaqi. Sannan Abdullahi bin Mas'ud ya ce, fil harami inna wa yaminan fa yaminun. Abdullahi bin Mas'ud ya ce, idan mutum ya ce ya haramta matarsa, to ana la'akari da meye niyyarsa. Idan niyyarsa ita ce a rantsuwa, to a matsayin rantsuwa yake. Wa inna wa talaqan fa talaqun. Idan niyyarsa tana matsayin saki ne, to saki ne. Yace fil harami inna wa talaqan fa hiya tatliqatun wahida. Idan mutum ya ce kin haramta gare ni, to sai aka tambaye shi me kake nufi, sai ya ce saki ne. Abdullahi bin Mas'ud ya ce sakin guda ɗaya ne, saboda Allah bai ba shi damar yayi fiye da ɗaya ba. To kaga kenan sai an tambayi mutum, fahiya tatliqatun wahida wa huwa amlaku bir raj'a, saboda haka yana da damar ya mayar da matarsa. Wa in lam yanwi talaqan, amma da aka tambaye shi, ka ce ka haramta ma kanka matarka, me kake nufi? Sai ce ni ban yi nufin sakinta ba, ban yi nufin sakinta ba, ina nufin tsawatarwa gare ta. Da sai Abdullahi bin Mas'ud ya ce fa yaminu, za a ɗauke shi a matsayin rantsuwa, fa yukaffiruha, saboda haka zai kafara. Wannan yana Kitabul Musannaf Ibn Abi Shayba, mujallal na 5, shafin 72, Kitabul Musannaf al-Hafiz Abdul Razzaq, mujallal na 6, shafin 401, yana Sunanu Sa'id ibn Mansurin, hadisi na 691. Dalili na huɗu, malamai suna aje shi a matsayin kinaya, bi annahu kinayatun fi talaqi, fa idza nawahu kana talaqan, wa in lam yanwi talaqan kana yaminan. Dama kinaya ana la'akari ne da manufarka, niyyarka. Saboda ka idan niyyarka saki ne, saki ne. Idan niyyarka tsawatarwa ce, to sai a ɗauke shi a matsayin rantsuwa, za ka yi kafara. Allah ya samu gane. To wannan sakin da ake makafara na ɗaya kenan. Sai na biyu, sakin da ake makafara na biyu shine yu'alliquhu ta'liqan mahdan la yaqsidu minhu al-yamin. Mutum ya rataye saki, duk da cewar wannan bai zo da bayani a ƙarar ba, amma duk babin su guda ne, shi yasa za mu ƙara da shi kafin mu tsallaka. Nau'in sakin da ake makafara na biyu shine mutum ya rataye saki da aukuwar wani abu. Na inna ma huwa al-hasu aw al-man'i kan yaqul, kamar mutum ya ce Musamman wannan yana yawan aukuwa a ƙasar nan. Mutum zai ce wa matarsa, na samu labari kina fita bayan na tafi, in kin sake fita a bakin aurenki, wannan ya rataya saki da aukuwar wani abu, ya rataya saki da aukuwar wani abu. To wannan rataya saki da aukuwar wani abun shi ma malamai suna ajiye shi a matsayin sakin da ake makafara. Amma akasarin malaman fiqh suna cewa in kai haka to babu shakka in ta fitan auren ya mutu, kuma baka isa ka fasa ba. Domin akwai mutanen da suke yin haka. Zai ce wa matarsa, duk ran da kika fita babu izini na, auren ki ya mutu. To shikenan ta zo ta ba shi haƙuri, sai ce to na janye. A ina, ai baka isa ba, ai ba a janyewa. In dai ka ce ta fita ba izini aure ya mutu, baka isa ka janye ba har abada. In ta fita ba izini aure ya mutu. Wannan ita ce fahimtar akasarin malaman sunna. To amma sai ya zama Ibn Taymiyya yana cewa la, wannan yana shiga ƙarƙashin kinaya, saki ne a fakaice, ba ƙarara ba ne ai, ya rataya aukuwar sakin da aukuwar wani abu. Saboda haka akwai buƙatar a tambaye shi mai niyyarka. A wannan fahimtar Ibn Taymiyya shi ya kawo ɗan sassauci game da wannan matsala. In ka dubi Majmu'u Fatawa, mujallad na 23, shafin 187, idza halafa bi talaqi aw al ataqi yaminan taktabi haddan aw man'an. Mutum ya rantsi, wallahi daga yau in kin bar gidan nan babu izini na auren ki ya kare. To kaga ai yana yi ne saboda me? Ibn Taymiyya ya ce ai saboda ya hana ta fita ne. In ka dubi manufar ita ce man'an, a hana ta wannan fitan. Ka kaulihi, kamar ya ce at-talaqu aw al-itqu yalzamuhu in la yaf'alanna kaza aw la yaf'alu kaza. Kamar mutum ya ce wallahi ba zan yi kaza ba, in na yi kuwa to a bakin aure na, idan ba zan aikata abu kaza ba, amma in na yi to a bakin aure na. To kaga ya yi ƙoƙarin halatta ma kansa haram ko haramta ma kansa halal. Kaga mun sake dawowa ga asali hukuncin da ya faru ga manzon Allah. In ka yi tunani za ka gane, idan mutum ya ce wallahi in na yi kaza daga yau to aure na ya mutu, kaga yana haramta ma kansa wani abin da Allah ya halatta. To ai abin da annabi ya yi kenan kuma Allah ya tsawatar gare shi, sai Allah ya shar'anta kafara ga manzon Allah. To don haka sai Ibn Taymiyya yake cewa in fa'altu kaza fa imra'ati taliqun, idan na yi kaza daga yau aure na ya mutu. Mutum ya faɗi haka. Ko fa abdi hurrun, ya ce bawa na ya samu yanci. Nahu zalika falil ulama fiha salasatu aqwali. Fahimtar malamai kashi uku ne. Na ɗaya, innahu idza hanisa waqa'a bihi talaq wal ataq, wanda shine fahimtar akasarin malaman sunna. In dai mutum yayi sharadi kuma sharadin ya tabbata, to abin da ya ma sharadin nan ya auku. Wa hadha qawlu ba'd at-tabi'in, wannan ita ce fahimtar wasu tabi'ai. Sai Ibn Taymiyya ya ce wa huwa al-mashhuru inda aksaril fuqaha, wannan shine yafi shahara a wajen mafi yawan malaman fiqh. Akasarin littafin fiqh in ka buɗe zaka ga an ce in ka rata ya saki da aukuwar wani abu, to wannan abin yana aukuwa aurenka ya mutu, baka yi saka janye ba. Wannan ita ce fahimtar farko, kuma ita ce fahimtar da malamai suka fi yawa a kanta. Sai ya ce na biyu, asani la yaqa'u shay'un wala kafarata minhu. Fahimta ta biyu, akwai malaman da suke cewa ba abin da ya auku kuma ba abin da zai yi. Wannan ita ce fahimtar Ibn Hazmi. Fahimtar Ibn Hazmi yana cewa idan mutum ya rataye saki da aukuwar wani abu, sakin bai auku ba kuma ba abin da zai yi. Wannan fahimtar ba ta da ƙarfi. Sai fahimta ta uku, annahu yujzi'uhu kafaratu yamin, kafaran rantsuwa kawai zai yi, sai fa idan niyyarsa sakin ne. Kaga kenan akwai buƙatar a san me manufarsa. Wa hadha ma'surun an ta'ifatin min as-sahaba wa ghairihi. To wannan fahimta ce da aka samu daga sahabbai masu yawa, kama naqala zalika, yanda aka samu labari Sayyiduna Umar ya hukunta wannan, Hafsa matar manzon Allah ta yi wannan hukunci.
Saboda bayan rasuwar Annabi Muhammad, Hafsa malama ce, akan zo mata da fatawa da ya shafi aure tana warwarewa a garin Madina. Allah ya kara masa yarda. To wannan ita ce fatawar Hafsa. Idan mutum ya rataye saki da aukuwar wani abu, zai yi kafara kuma aurensa bai mutu ba. Zainab da ta girma a hannun Annabi Muhammad, Zainab bintu Abi Salama, yarinyar Ummu Salama, Zainab malama ce a bayan rasuwar manzon Allah. Ita ma wannan fatawar ce kenan. Wa hadha qawlu Abi Thawr wa ghayrihi min al-fuqaha, wa kadhalika rawahu Hammad bin Salama fi jami'ihi an Habib bin Shahid annahu sa'ala al-Hasan al-Basri. Dan yana daga cikin waɗanda ya ƙirga tun farko, al-Hasan al-Basri aka masa tambaya Allah. Wannan ita ce fahimtar su. Don haka sai yake cewa wa bil jumlati fan niza'u fi hadhihi al-mas'ala sabitun. A taƙaice babu shakka akwai ja'in ja, akwai sabanin fahimta a tsakanin salaf, kamar yadda muka fara faɗa tun farkon karatun nan. Da ka samu wasu malaman suna tabbatar da aure ya mutu in karata ya saki da aukuwar wani abu, to da zaran abin ya auku aurenka ya mutu. Wannan ya samu fahimtar malamai da yawa. Amma akwai gefe guda kuma waɗanda suke ganin auren bai mutu ba, ana ɗaukan shi ne a babi na haramta halal. Babin haramta halal ko yana ƙarƙashin rantsuwa. Saboda haka za ka yi kafarar rantsuwa shikenan, sai fa idan niyyarka saki ɗin ne. Idan niyyarka saki ne, babu shakka saki ne. So wannan abu ne wanda yake tsakanin mutum da Allah, yana tsakanin mutum da Allah. Domin akwai wanda zai faɗi maganar tsakanin shi da Allah yana nufin ya sake ta ɗin saboda ya gaji. In dai ya bar gida za ta bar gida, sai ce to wallahi in kin sake barin gida ba izini na, ba aure tsakaninmu. Har ga Allah a zuciyarsa niyyarsa saki ne. To saboda haka wannan babu wani ja'in ja a kai, in ta bar gida aure ya mutu domin niyyarsa kenan. Amma ba wanda zai iya cewa aurensa ya mutu saboda kinaya ce, sai an tambaye shi. Idan shi da kansa ya yi ƙorafi ba saki ya yi nufi ba, tsawatarwa ya yi nufi, wajibi ne a gaskanta shi. Wannan ita ce fahimtar waɗannan manyan malamai wanda ya kama da sahabban Annabi Muhammad, ga Abdullahi bin Umar, ga Abu Huraira, ga Aisha, ga Ummu Salama, ga Hafsa, ga Zainab bintu Abi Salama. In ka dawo ga tabi'ai fa, ga Al-Hasan al-Basri, Abu Saurin, suna cewa yukaffiruhu yujzi'uhu kafaratu yamin, rantsuwan kafaran rantsuwa kawai za ka yi. Illa dai nan wace irin rantsuwa? Saboda haka za a tambaye ka, kamar wancan hukunci ne, idan kana nufin ka haramta matar gare makanka, to ya kasance a ƙarƙashin babin zihari akwai kafaransa. Idan kuma a'a tsawatarwa ce kawai, sai a ce to kafara ta rantsuwa ce. Al-Usaimin ya gabatar da bayani akan wannan matsala a littafin da ya sharhin Bulugul Maram, Fathu Zil Jalali wal Ikram, yana juz'i na 5 shafi na 55. Yace in ka dubi suratul Tahrim farkonta, ya ayyuhan nabiyyu lima tuharrimu ma ahallallahu laka tabtagi maradata azwajika. Ya kai annabi, don me kake haramta abin da Allah ya halatta maka saboda kana neman yardan matanka? Yashmalu zawja mimma ahallallahu lahu fayakunu hukmuhu hukmul yamin. Wa hadha mimma yu'ayyidu anna ma'ana qawlihi falaysa shay'un. Magana Abdullahi bin Abbas. Abdullahi bin Abbas ya ce idan ka haramta matarka ba komi ba ne. Wato sai ya mana ishara da abin da ya faru ga manzon Allah. Bal takunu yamina, saboda haka ana ɗaukan shi a matsayin rantsuwa ne, yukaffiruha. Sai al-Usaimin ya ce wa hazal qawlu huwa sahihu, wannan fahimta ita ce ingantacciya, ala annahu idza harrama zawjatahu, idan mutum ya haramta ma kansa matarsa, walam yanwi shay'an, aka ce me kake nufi da ka haramta matarka? Sai ce a ni ban yi niyyar sakinta ba. Sai a ce to tunda ba niyyar saki ba ne ka halatta haram, to ga abin da Allah ya ce ma annabi, qad faradallahu lakum tahillata aymanikum. Saboda haka sai kai kafarar rantsuwa. Kaga kenan fa huwa yaminu, yana ƙarƙashin rantsuwa. Don haka Al-Usaimin yake cewa wannan Yana tabbatar da mu akan abin da Abdullahi bin Abbas ya mana ishara, yana karantar da mu cewa shi Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, al-aslu fi af'alin nabi wa aqwalihi at-ta'assi. Asali game da ayyukan annabi da maganganun annabi, akwai buƙatar mu yi koyi da shi. Duk abin da annabi ya aikata ya kamata mu yi koyi da shi. Duk abin da annabi ya faɗa ya kamata mu yi koyi da shi. Sai dai idan an samu dalili wanda yake nuna banda wannan abin. Don haka yasa Abdullahi bin Abbas ya karanta wannan aya, laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana liman kana yarju Allah wal yawmal akhir wa zakara Allah kaseera. Wannan yake nuna cewar duk wani abin da aka ce annabi sallallahu alaihi wasallam ya aikata, to ya kamata musulmi ya yi ƙoƙari ya aikata shi, sai dai fa idan shari'a ta hana a yi koyi da annabi ta wannan gefe. Don haka yasa Abdullahi bin Abbas ya ba da misali da wannan. Kuma Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce ma annabi qad faradallahu lakum, ba a ce ma annabi laka ba. Amma in ka dubi farkon sura, ya ayyuhan nabiyyu lima tuharrimu ma ahallallahu laka. Kaga farkon ayar ana magana ne da annabi Muhammad. Ya kai annabi, don me ka haramta ma kanka abin da Allah ya halatta maka? Amma can gaba sai Allah ya ce qad faradallahu lakum. Kaga an dawo magana da mu gaba ɗaya. Ashe kenan da mu da annabi din Allah ya farlanta mana mu warware rantsuwa, wajibi ne. Saboda haka idan mutum ya ce wallahi ba zan sake magana da wani ba, ka'ida ita ce dole sai ka yi magana da shi kuma sai ka yi kafara. Shi ne qad faradallahu lakum. Wallahi ba zan sake gaisawa da wani ba, wallahi ba zan sake cin abincin gida. Wannan yana faruwa kullum. Haramun ne, saboda ka haramta abin da Allah ya halatta. Ka'idar kuwa duk wanda ya haramta abin da Allah ya halatta, to ana aje shi a babin rantsuwa. Shi yasa Allah ya ce qad faradallahu lakum tahillata aymanikum. Allah ya tilasta muku sai kun warware wannan rantsuwa. Me yasa aka tilasta? Saboda ka haramta ma kanka halal. Ka haramta ma kanka halal, baka da iko, baka da ikon ka ce wannan abin haram ne ko halal ne. Sannan babban laifi ne. Me yasa? Dan in mutum ya mutu da wannan ba zai kai labari ba. Duk mutumin da zai mutu yana haramta halal ko yana halatta haram, Allah ya faɗa a cikin Alƙur'ani, babu shakka ba zai kai labari ba. La yuflihuna. Saboda haka yasa Allah ya samar da wani abu da za a gafarta mana saboda irin wannan katobara da ke fita daga bakunan mu. Allah ka gafarta mana, Allah ka sa abin da muka faɗa mu samu lada a kansa, kuma Allah ka gafarta mana kurakurai. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم أقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معاصيك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. اللهم متئنا بأسمائنا وأبصارنا وقواتنا ما أحييتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا من لا يرحمنا. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك.